Dole a yi wa jama'a bayani ɗan gurgudu. Abu na farko, zan fara ba da shawara hatta ga masu comment ko masu ƙarin bayani. Mun san abin da ya taso a ƙasar nan, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ya ɗauko littafin da malamai suke ganin bai kai ya karanta ba, kuma ana ta tirka-tirka ba dare ba rana baina mai nasiha da mai suka, da kowa yana faɗin abin da yake faɗi. To tun da yanzu dai mun kawo gaɓar da mai karatun nan ya buɗe baki ya ce duk duniya babu wanda ya isa ya hana ya yi. Kaga kenan bayaninsa yana gwada babu wani malami da ya isa ya ce bari ya bari, ko ba haka ba, ko aboki ko amini ko ɗan uwa. Tun da ya kai wannan gaba da ya faɗi wannan kalma cewa duk duniya in dai ba Annabi Isa ya dawo duniya ba ya ce kada ya karatun nan, to sai ya yi shi. Wallahi ina ba da shawara ga al'umma, kowa ya ja baki ya ƙyale shi. Illa dai abin da za mu faɗa masa da ire-irensa, wannan ilimi amana ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu akai. Jama'a muna ganewa? Duk wanda ya magana akan Alƙur'ani ba da ilimi ba, ya san makomarsa. Duk wanda ya magana akan sunna ba da ilimi ba, ya san makomarsa. Ina kira ga 'yan uwa ɗaliban ilimi waɗanda ke bibiyan wancan malam wa yake, Malam Jamilu, suna bin sa, suna neman tuntuɓansa a gyara masa. Ina kira gare su don Allah su daina, su ƙyale shi don Allah, saboda ba abin da za a yi ta yi sai hayaniya. Ai daga lokacin da aka fara zuwa yau, ko dan yadda za ka yi alfahari ko ka nuna ka iya, Allah na iya jarabtar ka, kai ta gazawarka ta bayyana. Shi yasa duk lokacin da mutum ya ɗau irin wannan, kamar yana kwancewa kansa zani a kasuwa ne. Wannan karatun da nake yi, idan za a bibiye ni malamai, ba zan sha ba. Kurakurai na suna da yawan da ba za su kirgu ba. Jama'a muna gane wannan? Amma tun da ba fitowa ne na ce na iya ko na isa ko ba wanda ya isa ba, kun ga an ƙyale na ko? Yawa ƙyale ni fa aka yi, ba dan na iya ba. To duk wani mai karatu, in wani mai karatun zai bi shi, to sai ya gano tuntuɓensa da kuransa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, haka Allah ya faɗa. Duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. Da haka ina kira gare mu da 'yan comment da 'yan ƙarin bayani da 'yan zigi, da kowa zai ji tsoron Allah ya ja bakinsa ya shiru, a ƙyale shi ya ta yin wannan karatun. Allah ya ba da sa'a. Idan muka yi haka sai mu kama wani abu. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na biyu, idan za mu iya tunawa, ɗaya daga cikin malamai, limamin ƙasa ko ka ce na'ibin masallacin ƙasa, kama ya kulu na dai wannan abu ne da ya shafe su, ya taɓa fitowa ya wani bayani mai sarƙaƙiya cewa idan mace yunwa ya dame ta ko ya ishe ta, tana iya yin zina ta ci abinci. Ai an yi wannan ko? Hakikatan a babin ilimi wannan magana ce ba baƙuwa ba, ba cewa in talauci ba, a'a, idan yunwa, ita yunwa ba abin da ba ta kai mutum. Kuma in ka kalli wancan hadisi na mutum uku wanda kogo ya rufe da su, ai kaga yunwa ne ya dame ta, ta zo ta yadda a bata. In banda shi wanda ta zo ya ji tsoron Allah, ai an riga an yi ciniki an daddale, kawai aikata saɓon za a yi. Mun gane wannan ko? Ashe yunwa tana iya kai mace ga wani hali. Amma wannan karatu ne na majalisi ko karatu ne na duniya? Wanda ya zo wajenka shi za ka iya ba fatawa kai da shi, amma ka faɗe shi a duniya, ka buɗe wagegiyar ƙofa ta ɓarna. Mun gane matsalar? Ka faɗe shi a duniya. To haka wannan magana da ya ɗauko na nikahul mutu'a ko zawajul mu'akkat al-mu'akkat da wanda ake yi, duk dai malamai sun yi magana az-zawaju bi niyyati talaq. Duk wanda yake karatu yau da gobe, almajirin karatu, ya san abin da ake nufi da waɗannan abubuwa. Auren mutu'a aure ne da aka halatta shi a farkon wato musulunci dan lalura. Daga baya aka zo aka haramta shi. Idan ana auren mutu'a, akwai abubuwan da mutane ba su gane ba, da yawan mutane. Idan aka ce ana auren mutu'a, an sa mai wata ɗaya fa, idan lokacin ya cika auren ya rushe, ba buƙata a yi saki.
Fasku ne, ya riga ya rushe. Dama wata ne, contract ne aka kulla. Zan baki naira kaza, za mu zauna da ke na wata guda, daga shi magana aure ya ainihin rushe. A auren mutu'a, kamar da muka sani, ba gado, yaro baya gado, ɗan da aka haifa can a wajen mutu'a. Sannan babu ciyarwa bayan an rabu. Kenan mutu'a yana da ƙa'idojinsa. Haka nan shi ma wancan nikahul mu'aqqat, auren da aka sanya wa lokaci, aure ne da za a yi na shekara 4 kafin a gama karatu. Zan aure ki shekara 4, in na gama karatu auren mu ya ƙare, zan koma ƙasa ta in baki a ƙasar ku. Amma shi kaga irin wannan sai an yi saki. Kaga yana da bambanci da wancan. Wani yana tambaya na a comment section, irin na 'yan comment, koko yana cewa yanzu kai da ba baka san bambanci ba tsakanin nikahul mutu'a.